Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sa kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu gami da tallata hajojinsu ko kuma iyayen gidansu a siyasa ko kuma jam'iyyunsu da kuma manufofinsu. Shirin na Siyasar Mu a Yau kuma kan ƙara bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da tsaro, tattalin arziki, game da gayyato muku ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka san harkar tsaro, masana tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin karan kansu. Idan lokaci ya samu ka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin na musamman ne kamar yadda muka ta sanar muku tun a cikin labaran safe da kuma zuwa labaran rana da yadda aka yi ta wato yayaɗawa a kafafen sada zumunta na cewar fa shirin na musamman ne. Don haka ne ma ya karɓi bakoncin Honorable wato Umar Na Mashaya Dikki, wadda yake tsohon a wato shugaban karamar hukuma ne a can Kalgo da ke jihar Kebbi. Hakanan kuma ya taɓa riƙe mukamin nan na sakataren jam'iyya duk dai a jihar ta Kebbi. Dan gwagwarmaya ne, dan siyasa ne, an jima ana damawa da su a fagen siyasa, kama daga siyasa ta gida, karamar hukuma, ya zuwa ta jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Sai ku gyara zama domin ganin yadda shirin zai kasance. Ku ci gaba da kasancewa da akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda yau shiri na musamman ne inda za mu duba turka-turkar siyasar 2027. Kasancewar Malam Umar Dige ya fito ne daga jihar Kebbi, za mu wanke kafa mu dira jihar Kebbi mu ga ya siyasar jihar Kebbi take, domin kuwa a iya cewa gangan siyasan ta kaɗo, ƙorarta ya taso daga jihar Kebbi, domin kuwa kai ka ce siyasar a Kebbi ake bugata. Amma dai kafin mu je aka ɗaukar lawo, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bari mu kalli batutuwa kafin mu shiga cikin tsundum shirin. Ranka da ku 'yan siyasa ne, ya kalli guguwar sauyi na siyasa da ya zo tun kafuwar, wato tun dawowan, tun zuwan shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ake ta ganin wasu sauye-sauye na wato wasu su baro wasu jam'iyyu, wasu su koma jam'iyya, haka dai abubuwa an gagara gane ina aka nufa. Kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, gashi ana dama da ku a siyasar nan. Shin ya kalli wannan tsari, menene ra'ayinka akan haka?
So alhamdulillah, da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani iko da rahama te da iyawa te ya bani dama ni ziyarci wannan gidan talabijin naku wanda yake na sha zuwa. Amma dai wannan dandalin na siyasa kusan ban taba zauna ba
Shi ne karon farko.
Kuma ina godiya da Allah kaddari kuma kuka tarbe ni cikin mutuntawa. So ita siyasa wani abu ne kamar rayuwa. So Allah kaddari mu mun siyasa kusan shekaru 30 da wani abu muna yi. Kuma mun dan san wani abu ciki, kuma an hi mu sanin wani abu ciki. Duk da yake Allah ba mu namu mukammai mun riƙa gwargwado, ya ba wasu waɗanda sun kai namu, wasu kuma ba su kai mu ba. To shi canjin sheka a bar wagga jam'iyya zuwa waccan jam'iyya abu ne wanda an ka saba.
Ba sabon abu ba ne.
Ba sabon abu ba ne, amma ba shi ka sa jam'iyya ta yi nasara ba. Ita nasara dai dukkaninmu mun san hannun Allah take. To sannan abin da ya sa aka canjin sheka, wani ko da zai ci zaɓe, inda ya ci zaɓen nan ba shi da yawan masoya ciki. Wani kuma a'a, yana da wata buƙata wadda ya kason ta biya, kuma shina gani inda ya ci zaɓe in ya tsaya ba ta biya. To ala ayi halin, waɗannan abubuwa duka suna cikin abin da ka sa 'yan siyasa na canza sheka. Amma dai tabbas canjin sheka daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya ba shi ka sa bukatu su biya ba gaskiya.
Amma wasu jam'iyyun adawa suna zargin ita jam'iyya mai mulki da wato yadda take son ta haɗe jam'iyyun adawa waje ɗaya a koma tsarin siyasa ta jam'iyya ɗaya. Shin kana ganin hakan zai iya yiwa?
To ka san yanzu ai ba 'yan da adawa akwai ba.
Bayan adawa yanzu?
Ba 'yan adawa.
To me yasa ka faɗi haka?
Alhamdulillahi. Ɗan adawa ai wani mutum ne mai unhwani ga siyasa. Siyasa demokuraɗiyya ba ta yi babu ɗan adawa. Amma saboda 'yan adawan sun zama ba 'yan adawa ba.
Ta suka zama ba 'yan adawa ba?
Alhamdulillah, shi ɗan adawa yana da kalaman da yaka faɗa ma gwamnati mai mulki, amma kalaman unhwaninta za su yi don ta gyara, domin al'umma su unhwana.
Tunda su ma a baya manufofin duk ɗaya ne.
Amma ɗan adawa ya zo ya soki gwamnati, ya ɓaci gwamnati, amma kuma bai kawo hanyar da gwamnati za ta bi ta unhwani mutane ba.
ta yi wannan gyara
To kaga ba adawa ya kai ba. In ka duba inda an ka hito, ai akwai irin su Sule Lamido da sauransu, duk mun SDP da su. Kuma duk sun yi zama 'yan adawa, sun yi zama cikin gwamnati, sun yi zama cikin adawa, amma in ka duba kalamansu daidai suke da 'yan adawan yau. Ai dan adawa yana faɗa ma gwamnati gaskiya ne, kuma ya bata tsoro, kuma ya faɗa mata maganganu masu ciyo domin ta dawo ta dubi al'umma. To amma in ka duba, in gwamnati ta yi abu, ɗan adawan da ya fi suka ta 100%, gobe sai ka ji an ce ya bi gwamnati. Ka gane ko?
Na'am.
To kaga ba dan adawa, babu dan adawa. Sannan waɗanga da ka ce ma kansu 'yan adawa yanzu, dukkaninsu suna tare da gwamnati, rashin kujerun yasa sun ka zama 'yan adawa. To mutumin da sai da ya rasa kujera ya zama dan adawa, ba rubuta ya ce ya aje kujera te gwamnati ba ta yi daidai ba, a'a, shina riƙe da kujera te shekara 4, shekara 8, shekara nawa, duk wannan lokaci da jam'iyyar da gwamnati daidai suke. Amma yanzu da ya rasa kujera te, yanzu na gwamnati babu daidai. Kaga ba dan adawa ba ne. Dan adawa yanzu ka duba kan akwai mutum da kace Buba Galadima, dan adawa ne.
Cikakke.
Eh, dan adawa ne. Akwai kuma ire-iren su waɗanda kalamansu na 'yan adawa ne. Don an yi gwamnati, an yi gani wa su ya bi Buhari, amma da aka samu gwamnati kuma ba a yi da shi ba, kuma bai bari an ka zauna lahiya ba. Amma babu ran da ya hito ya zagi mahaifan Buhari, ba ran da ya hito. Kuma ai yanzu ka gani APC ne kai, Buba ba dan APC ba ne. To su aka ce ma 'yan adawa. Amma waɗanga da aka yi yanzu ba 'yan adawa ba ne, wanda sai gwamnati ba ta yi da kai sai ka dawo kana sukan gwamnati, kana ɓacin gwamnati. Wannan ba su aka ce ma 'yan adawa.
To yanzu aka rauka, kana ganin su waɗannan masu kumfar baki na cewa da su 'yan adawa ne, kana gani yau da gwamnati za ta yi musu tayi kamar yadda kake fassara wa ɗan adawa, kana ganin za su bi gwamnatin?
Alhamdulillah, yanzu zan faɗa maka wani abu mai sauƙi kuma ka duba. Lokacin da za ka yi aka ce za a tsaye da Bola Ahmed Tinubu, 'yan arewa manya sun ka ce ba su yadda ba.
Kwarai da gaske, an san su sanannu ne.
Yawwa, Nasiru El Rufa'i cewa ya yi halin akwai da cijawa arewa. To da an ka ta tantance shi minista bai samu ba, sai ya zama dan adawa. Kaga ba dan adawa ba ne.
Na'am, saboda rasa mukami.
Saboda rasa mukami. Da an tantance shi yanzu yana minista, bai zama dan adawa. To ina adawa?
To.
Saboda shi yasa faɗa maka irin su Buba Galadima, irin su Sule Lamido, duka ana yarda su a 'yan adawa na gaskiya, waɗanda su bakin rai abin da aka gabansu ƙasarsu, kuma suna son a yi canje-canje, abubuwa su gyaru. Amma dai tun da rasa mukami ka yi, shi yasa ka zama ɗan adawa. A to ba ɗan adawa kake ba, kai ɗan renin wayo kake.
To baya ga waɗannan, idan muka kalli yanayin shirye-shirye da tsare-tsare, an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ne wadda yana magana cewar tsare-tsare sun riga sun kammala duk wasu abin da za su yi domin a ci zaɓe a shekarar 2027. Amma a gefe su wanda kake cewa ba 'yan adawa nan ba, suna can fa sun haɗa gungu domin tunkarar ganin cewar sun dawo sun kawar da APC a shekarar 2027.
To alhamdulillah, in sun ce suna iya kawar da APC, da yawan su APC sun kai mulki.
Kwarai da gaske.
Kuma APC sun ka riƙa mukammai. Kuma da yawan su, ban ce duka ba, suna waɗanda shugaban ƙasa Muhammad Buhari Yabba manya-manyan mukammai domin Arewa ta unhwana. Menene Arewa ta unhwana cikin shekara 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Wace hanya an ka gama? Waɗanne ruwa sun ka taimaka sun ka jayo daga wani wuri sun ka iso cikin Arewa? Wane kamfanin Arewa? Akwai kamfuna a Gusau, in yara ba su sani ba su sani. Akwai kamfuna a Kwantagora, akwai kamfuna a Kano. Duka sun san wada an kai suka ruguje. In ba su sani ba su binciki tarihi. To waɗannan kamfuna da suka ruguje da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ba shi dama, kuma duk wata kujerar da ta kamata a ba wani an ba ɗan Arewa ita. Wane taimako sun ka yi kamfunanmu na Kano suka dawo? Wane taimako sun ka yi kamfunanmu na Kwantagora suka dawo? Wane taimako sun ka yi kamfunanmu na Gusau sun ka dawo? Wane taimako sun ka yi? Wace hanya an ka gama gyara a Arewa? Wane layin dogo an ka kammala zuwa wuri kaza a Arewa? Menene suna nuna Buharin zai yi da kai ne ko mukamman da an ka ba su ba su da unhwani? Waɗannan mutanen duka a jam'iyyar APC suka riƙa mukammai, wasansu har shekara 8. Kuma duka APC suka yabo, APC suka girmamawa, APC suka mutuntawa. Amma daga lokacin da mulki ya wuce hannunsu, APC shegiyata, APC ba ta da uba, APC kaza. Kuma yanzu wai suna za su ceci Arewa. Alhaji, ɗan Arewa, akwai mutane masu sukuni inda su 'yan Arewan da gaske suka in sun ambace su, wallahi an yadda suna iya ceton Arewa. Amma ba wai mutumin da ka shekara 8 da mukami baka unhwana komi cikin ƙasar ku ba, sai dai gina manyan gidaje da manyan abubuwa naka, ba na al'ummarka ba. Sannan yanzu a ce wai kai za ka soki waccan jam'iyyar da ka yi ɓanna cikinta, wai yanzu roshe, yanzu lokacin da baka da mukami yanzu ta zama arniya. Yanzu lokacin da baka da mukami ta zama shegiya. Yanzu lokacin da baka da mukami ya katta za ka yi, to ka yaƙe ta ka ce mi?
Bayan ita ta maka riga da
Eh, Alhaji, waɗannan da ka magana cewa suna iya roshe jam'iyyar APC, kowanensu yana yi ne ya faɗi abin da ya kaso, saboda yana ɗauko ƙananan yara yana halsuwa. Amma dattijawa waɗanda sun kasan inda an ka saba gaba, duk dattijo ɗan Arewa mai hankali da kuma matasa masu hankali, wallahi suna takaicin waɗannan mutane a Arewa saboda sun cutan ma Arewa.
Idan na fahimce ka Idan na fahimce ka, ka kalubalanci rabin waɗanda wasu daga cikin waɗanda suka yi gwamnatin shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, kaso 80 a cikin su ka kalubalance su da cewar an ba su dama sun gagarin amfani da wannan dama.
80% ma, 80%. Sun samu dama wadda ta dace su taimaki Arewa inda Arewa a gabansu, amma ba su taimaka ba.
Na masu kallon mu, ku biyo mu bashin wannan gaba din, kasancewar a cikin waɗanda ake kalubalanta kaso 80 nan har da daga jiharsa. Za mu je mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya daga cikin mutanen nan da yake lissafowa. Kafin mu je kan wannan gaba daga jihar ka, bari mu aje jihar a gefe mu dawo mu kalli siyasar ƙasa din. Shin ka gamsu da tsare-tsaren cewar jam'iyyar APC za ta iya lashe 2027?
Alhamdulillah, ai ni musulmi ne, kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne.
Kana alfahari da haka.
Kuma alhamdulillahi, kuma ba ni iya in ce na gamsu da abin da wani mutum zai yi komi girma ne 100% in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma iya ƙoƙari, akwai abubuwan da aka samu na ci gaba
a ita wannan jam'iyyar, a wannan dawowa.
A wannan dawowa. Kuma akwai abubuwan da ni dai ni ba ni jin daɗin su, amma ina fatar Allah ya taimaka a yi gyare-gyare a kansu. Amma ina ce maka jam'iyyata don ina cikin ta 800%, a'a, ba wai jam'iyyata ba, har da mutanen da a cikin jam'iyyata gaba ɗai. In dai ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani mutumin da ni zan ce ya kai 100%. Saboda ka shi ɗaya da wannan hurumi a wurina cewa ya kai 100%.
Su wayanci ai dama a su mai ne.
To kaga saboda kowa na iya 60, 70, 80, kuma iya haka nan ya ci jarabawa. Amma dai magana 100% na wane, a ni ban isa in yi wannan ba.
To amma
alhamdulillah, jam'iyya ta APC za ta ci zaɓe cikin sauƙi da yarda Allah.
Yanzu da wasu za su tare ka ce, "Honorable, kana so mu zaɓi jam'iyyarka a karo na uku domin ta dawo a karo na uku Domin ta a karo na huɗu, domin ta dawo jam'iyya, ta dawo mulki a shekarar 2027. Sai su tambaye ka, to me shugaban ƙasa ya yi wa arewacin Najeriya? Tunda ka ba da misalin cewar gashi shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya ɗauko 'yan arewa, duk wata kujera mai muhimmi ya ba su domin da ceto daga wannan matsalan da ake ciki. Me za ka ce masa? Me da me aka yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda zai ba wa mutum dama, zai ba shi sha'awa domin ya ƙara zaɓen APC a 2027?
Eh, alhamdulillah, ai ni a da babban ɗan siyasa ne, amma yanzu ni ƙaramin ɗan siyasa.
Aka raukan
Eh, abin da yasa nace ni ƙaramin ɗan siyasa ne, ni ɗan siyasa ne yanzu a jiha. Kuma na wadatu da zama na ɗan siyasa a jiha. Ina da ayyuka waɗanda nika iya tallatawa na Bola Ahmed Tinubu. Amma Bola Ahmed Tinubu, saboda gwamnan jihar Kebbi nika bi ne. Kaga ni ina siyasa don wane. Saboda haka ni ɗan siyasa ne a jam'iyyar APC darajar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda haka kaga shi kuma Bola Ahmed Tinubu yana da 'yan siyasan da ka faɗin ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Aka yi.
Eh, ni ina da ayyuka waɗanda na tabbata ya yi su. Amma saboda ni ɗan siyasa ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, in an tambaye ni ayyukan da ka sa a zaɓi jam'iyyar APC waɗanda gwamnan jihar Kebbi ya yi, kai tsaye sai in baza su, saboda ɗan jihar Kebbi nike, kuma jihar Kebbi nike zaune, kuma jihar Kebbi an san ni, na sani, kuma ina cin moriyar jihar Kebbi. Saboda haka kaga komi yana da wuri. Idan aka ba da wata rana aka ce in zo in karanta ayyukan Bola Ahmed Tinubu, tunda ayyuka ne na ƙasa, to wannan sai in zo akan wannan. Amma dai yanzu ni ina goyon bayan jam'iyyar APC 100% saboda gwamna na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
An ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kai dai kawai ka gamsu a zaɓi Bola Ahmed Tinubu don Kauran Gwandu.
Ni kawai na kenan.
To bari don haka kawai ina ganin mu yada zango a jihar Kebbi.
To alhamdulillah.
Mu kalli Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya zo shi a wani yanayi na siyasa, ya tsinci kansa a wani yanayi na wasu abubuwa, ya kuma iya ƙoƙarinsa kuma yana kai. Zuwa yanzu mu kalli abubuwan da aka cimma daga lokacin da ya hau zuwa yanzu, wanda da can kayi adawa, a yanzu kuma ku ne da gwamnati. Me za ka iya cewa?
Alhaji.
A karon kallawa.
Wato Allah da rahama te ya ba gwamna, ya ba jihar Kebbi gwamna.
To me yasa ka faɗi haka?
Kuma saboda zama ne gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan son mutane, gwamnan mutunta mutane, gwamnan hulɗa da mutane, zama ne asali malamin makaranta da kuma rayuwa ta gaba ɗaya hulɗa ya yi da jama'a.
Tunda malami ne.
Ehe, wannan tasa ta ba da dama wasu mutane sun zama 'yan adawan ƙarhi da yaji. A jihar Kebbi, jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda aka game kuma da mutuntawa. Lokacin da Allah kaddari muka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, don yana da kyau wanda bai sani bai san mika faruwa jihar Kebbi, kada a yi mai barazana. Bayan an zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Atiku Bagudu shi na gwamna.
Na wanda yake ministan kasafi
wanda yake ministan kasafi da tsare-tsare a Najeriya yau. Allah ya kaddari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karrama jihar Kebbi da ministan shari'a wanda aka ce Cika Malami.
Na'am, Abubakar Malami.
Abubakar Malami. Wannan Abubakar Malami ya sani, wani ya sani. Ba wata kujera duniya da ya taɓa riƙawa da ta yi ko kwata ta wannan.
Wadda ta aka bashi.
Aka bashi. Kuma an bashi ne don shi da al'umman Najeriya da jihar Kebbi. Kuma da aka bashi ita, yana talaka an ka bashi ita. In mai son shi ɓaci ko shi magana zai yi shi, amma dai ko da an ka ba Malami ita, shi Malami ya san duk duniya bai da inda yake da miliyan 5 ƙasa.
A wancan lokaci.
A wannan lokaci. Wannan Atiku Bagudu da Ƙauran Gwandu da akwai ire-irensu suka haɗa ƙarhi da ƙarhe suka yi murna Allah ya ba su nasara, sun samu minista babba. Aka haɗa kai aka ci gaba da lalura. Cika Malami ya yi shekara 4, al'umman muna biye da shi da gwamna da kowa fa.
An sake mai sana saboda ana ganin zai iya hulɗa ta da shugaban ƙasa, zai kawo wasu abubuwa manya na ci gaba a jihar Kebbi.
Na ci gaba.
Har shekara 4 suka ƙare ba a gani ba.
Kana nufin ba a yi komai a jihar?
Ai Akwai, ai babu matsala, ran da duk wani zai zo ya yi magana ya faɗi inda an kai.
A cikin shekara 4 na farko.
Cikin shekara 4 na farko.
Na zangon farko.
Ni lokacin ina kantoma, Cika na minista a Kalgo Local Government. Na zama chairman a Kalgo Local Government, Cika na minista. Ko da babu alaka komi da Birnin Kebbi Local Government da Kalgo Local Government, ai gida guda ne. Sannan Cika Malami yana da alaƙa mai ƙarhi ta jini a Kalgo. Amma dai ni har na bar local government wata 33 Cika na minista, ni ko ina riƙe da local government, ni dai Allah bai gwada min wani abu na alheri wanda aka taɓa kawo wa cikin Kalgo Local Government an ka ce sanadin Cika ba. In kuma an kai a faɗi, in an zo nan a faɗa muku wane an ka aiko.
Honorable, idan a daidai wannan gaba ba ka ganin cewa wataƙila an yi wasu abubuwan, wataƙila baka sani.
Bari mu tai.
To, muna biye da kai.
Ai ko ai a to ina a ce ga wuri kaza an kai, ai mu 'yan ƙasa ne, mu ba baki bane, kuma mu ba samari muke ba, ba yara muke ba. Shekaru ko da gani ya san mutu ya san mun sha ruwa. Sai ce wuri kaza. Yanzu kamar ni Kalgo Local Government akwai mazaɓa 10. Kalgo, Gaidan Goma, Digi, Wura Gauri, Mutuɓari, Banganna, Etene, Kuka, Nayiluwa, Ba Dariya, Magarza. Su an mazaɓin ne mu 10. In akwai wadda an kaɗan yi wani abu cikin mulkin nan, to a ce wuri kaza na. Da an waɗi wuri an san ni na sani.
Tun da ƙaramar hukumar ka riƙe.
To aka ƙara shekara ta huɗu, mutane ba su unhwana ba. Aka zo huɗu za su ƙare. Atiku Bagudu har yau yana gwamna, ya kira 'yan siyasa duka, ya ce Malami ya yi minista shekara 8, kuma yanzu gwamna ya kasu. Darajar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kan mu kallaci komi, mu yi hankuli mu bashi takarar. Kuma duka 'yan siyasa har da Ƙauran Gwandun ga kowa ya yarda.
Aka yi mu baya.
An ka ce an bi Malami, babu komi, a bi shi ya yi takarar. Kuma kada wanda ya tsaya takara tare da Malami. Malami ya dawo da kai ne ya ce bai takara. Wannan maganar da nika faɗewa, mai jin ta ya sani ni na girmi in wa Malami kazahi, don Malami bai girme ni ba. Kuma kowa ka musu ya taho ya musanta.
Wataƙila an yi abu ma a gaban ku.
Eh, kar ka damu. Ka gane? Kowa da Ƙauran Gwandun ga da gwamna da kowa, Atiku Bagudu ya ce a yi haƙuri, darajar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a bar ma Cika Malami riƙa gwamna, ko da Allah na san in ya zama gwamna a unhwana.
Kuma yi takara ba tare da hamayya.
Ba da hamayya ba, kuma kowa ya yarda. Malami da kai ne ya dawo ya ce bai takara.
Ko an san me dalilin da ya hana shi takara?
Ban mu sani ba. Ya dai dawo da kai ne ya ce bai takara. Yan siyasa suka ce to tunda Malami bai takara, dama ƙaura na cikin masu biɗa, amma saboda an ce ka kowa ya biɗa ya dangana, to a bashi.
kar kowa ya
Allah ya kaddari aka zo aka ba ƙaura. Ƙaura ya zama gwamna. Ya kasa abubuwa, ya ba Malami, ya ba yara ne, ya kasa ya ba wancan, ya kasa ya ba wancan.
Kowa dai a yi da shi.
Kowa dai a yi da shi. Ana cikin tahiya da aka ce ai ƙaura bai iya mulki ba, Malami zai biɗi gwamna ya amsa ga ƙaura, sai dai ƙaura he one time. To yanzu don Allah cikin wannan musulmi ne ka son su duba, ko masu bin addinin Kirista, ko kai ko addinin gargajiya kaka bi, wannan Malami ka hasar da ƙaura ko ƙaura ka hasar da Malami?
To fa.
Kai na an ka taru da sarkin garin ku da kuma ka ce matar ga an bar ma ka aura, kace ba ka so.
Shikenan.
Bayan wani ya aura, kaji sun zauna lafiya, sai ka ce a yanzu kuma a saki aure ka aura. Wai waɗanda mutane suna ka magana akan yan Kebi har suna cewa ba a son Malami. Malami, Alhaji, idan za a zo a buɗe har wannan ga cewa wai ni ban san Malami, ni Malami ya san na san shi, shi Malami ya san na san shi.
Na'am, kun san juna.
Ba magana sani ba. Wai yaran da ka ce oh wai na masha bai san Malami, shi Malami ya san na san shi. Saboda haka Alhaji, Malami ya cutan ma jihar Kebbi.
Ta ina?
Ta hana Kebbi ta zauna lahiya.
Kuma babu wasu mutane waɗanda a Malami aka cewa mutanen Malami, a'a, ƙaddarar da siyasar jihar Kebbi ta sama, mutane sun haɗu sun yi PDP, sun samu sanatoci uku. Mutanen nan, sanatocin nan uku na PDP da 'yan majalisu huɗu. Ita kuma jam'iyyar APC ta samu gwamna, ta samu 'yan majalisun tarayya huɗu, ta samu 'yan majalisun jiha 21. To sai waɗannan sanatocin uku gaba ɗai, ba tare da ba da hakkin zamantakewa na, ina maka magana gaskiya, ba wai magana in kare wannan fati ko kaza ba.
Muna tare, muna biye da kai.
Ba su ba mutanen da sun ka bi su hakke na zamantakewa ba. Haka ɗaya sun ka ce sun bar mutanen nan sun koma APC. To kaga waɗannan mutanen da a cikin PDP, an yi musu ƙurji, wasunsu ba su iya towa APC. Kuma ga PDP na tangal-tangal, ɗan siyasa bai son zama bai da matsaya. To sai su wasu suka karkata suka shiga ADC. Amma ba wai don Malami ya unhwane su ba, ba don Malami ya unhwani jihar Kebbi ba, ba don Malami ya unhwani local government ɗinsu.
Sun rasa mafita ne.
Sun rasa mahita. Kuma muna nan muna jan hankalin 'yan uwanmu, don 'yan uwanmu na, abokanmu na, masoyanmu na, da yarda Allah za su gane tahiyar da Malami ya shekara 8 ba a unhwana ba, komawa a ci gaba da bi ne akwai haɗari.
To a honorable, ka jefa ƙalubale a ɓangaren su malamai cewar shekara 8 bai komai ba.
Kwarai kuwa. In akwai In akwai.
Na'am. To ba ga haka, mu kalli Kauran Gwandun.
Alhamdulillah.
Me yayi a jihar Kebbi da ya ba wa su wayannan 'yan majalisu sha'awa har suka koma jam'iyyar sa, da suna jam'iyyun adawa, har ma 'yan jihar Kebbi kuke son ya ƙara dawowa karo na biyu?
Alhamdulillah. Kauran Gwandu, Alhaji. Na farko akwai hulɗa.
Ka bayyana sha baya.
Na biyu, babu magana ƙarya. San bai ne Abu na yiwa yana yiwa, bai yiwa bai yiwa.
Magana ɗaya yake.
Kauran Gwandu shi a gwamnan da ya biyo hanya, ka san shi ya san ka, sai shi kai wa ka ya sharɓe ka. Kaga wannan duk cikin hulɗa yake.
Yana da mu'amala.
Ƙauran, akwai mu'amala sosai. Kauran Gwandu duk abin da ya samu na ƙaddarori a jiha yana zuwa da kai ne, kuma in ya tai shi taimakawa ya kai.
Da jaje.
Da jaje da kuma taimakawa. Cikin shekara 8 da cika Malami ya yi yana minista, a taimake mu a gwada muku bidiyo guda inda ya taba zuwa an samu matsala ta haɗari, kashe mutane ko wani abu, ya yi jaje. In akwai, a taimaka.
Wataƙila a matsayinsa na babban ministan shari'a.
In akwai, ai Minista aka magana. Ai akwai, a zo muku da shi ku gwaji, rana kaza ga watan kaza an kashe mutane ƙasar Tilli, an kashe mutane ƙasar Zuru, an kashe mutane ƙasar Maiyama, an kashe mutane ƙasar Augi, wuri kaza, cika na yana minista ga inda ya ta yi jaje. Alhaji, wannan mutumin ya cutar mu al'umma fa. Mutane suna ta ganin magana Cika, ana cewa wai ai mu Cika kaza. Alhaji, Cika ya cutar mu al'umma, kuma wannan masibar ta abiye da shi.
To ba ka ganin adawa ce haka?
Saboda Kauran Gwandu, Alhaji, ya yi ayyuka irin wanda in an gwada maka ayyukan Kauran Gwandu cikin shekara 2, wallahi za ka yi mamaki a ce wani gwamna a Najeriya ya yi su. To saboda haka akwai abubuwa da yawa na alheri. Kauran Gwandu ya taimaka wurin matsalar security. Ina baka tabbaci, Kauran Gwandu ya sai mota sama da 200 Hilux, ya rarraba ma sojoji, 'yan sanda, vigilante da sauransu. Kauran Gwandu ya raba mashin sama da 1000 ga 'yan security, sojoji, 'yan sanda, vigilante da sauransu. Kauran Gwandu ya gina makarantun ne. Kauran Gwandu shi a gwamnan da duk abin da ya iske wata gwamnati, wata ta gwamnati ta fara ba ta gama ba, ƙaura bai ya sai ba, tsaye ya gyara domin dukiya al'umma kar ta lalace. Akwai abubuwa da yawa in ce in waɗi alherin Kauran Gwandu a Kebbi, wallahi Alhaji, abin lokaci na da wuya in gama faɗi.
To bari a daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin zai dara. Masu kallon mu, shirin na siyasar ba yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a kakwatan talabijin kutun farkon shirin, kun dai ji yadda tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Umar na Mashaya Dikki, wanda ya diggofa abubuwa da yawan gaske ɓangaren siyasa daga ƙasa har zuwa jihar Kebbi, musamman.
Da muka lula jihar Kebbi, a nan fa dige diggo abubuwa da yawan gaske, ya jefa kuma ƙalubale ga bangarori da daman gaske. Kuna da dama ku zo ku kare kanku a cikin shirin na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau na kowa da kowa ne, kowa yana iya zuwa ya zo ya tallata hajarsa daidai gwargwado, daidai iyawarsa. Za mu je hutun lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai ɗaura, za mu ji me kuma sauran zai diggo mana su a daidai lokaci. Mu je mu numfasa, da muka da shirin zai ɗaura, a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, yau shiri na musamman ne fa ake yi, wadda wato Honorable Umar na Mashaya Digi ya kasance a cikin shirin a matsayin bako, wadda kuma shine zuwansa na farko cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, ma ba bako ba ne a sauran shirye-shiryen mu na wannan gida. A yanzu kan shirin zai daura. Honorable, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
To alhamdulillah, ɗazu kana ta kwararo bayanai na alkhairan shi wato Ƙauran Gwandu, ka ce idan da za a baka lokaci daga nan zuwa wayewan gari wasu abubuwan ma ba sa faɗuwa. Bari mu ɗauki ɓangare guda ɗaya, mu ɗauki harkar tsaro, duk da ma dai ka fara taɓo shi, wanda ka ce an sayi motoci akalla kusan guda 200 wadda aka rarraba jami'an tsaro da kuma 'yan sintiri domin zagayawa da kuma tabbatar da tsaron al'ummar jihar Kebbi kamar yadda yake rataye a wuyan mai girma gwamna, kuma ya yi rantsuwa a ranar kama mulkinsa. Shin baya ga wannan ɗin tsaro, me kuma gwamna yake domin ganin cewa an tabbatar da tsaro da kuma wasu abubuwa, musamman ma ganin cewar kwararowar 'yan bindiga daga yankunan Katsina, kasancewar kun hada boda ga kuma kun hada boda ma da ƙasar Nijar da dai makamantansu?
Ai Alhaji, da dukkanin borders ɗinmu, gwamnonin da muke da borders da su, da suna rabin abin da Ƙaura ka yi, in Allah so da yanzu maganan bandits ta zama tarihi a ƙasanmu.
To, wasu irin matakai aka ɗauka?
saboda shi serious yake, ba wai maganar wasa ba. Kuma har da mutum bai son gaskiya, in dai ɗan Kebbi na, ya san Ƙaura serious yake ga maganar tsaro. Saboda abin ne mishi ciwo. Wallahi abin na ɓata ma Ƙaura rai fiye da tunanin mai tunani, ko mutane sun sani. Duk lokacin da an ce an samu matsalar mutum guda, rai ne duk inda yake hankali da ya sheka, saboda shi yana ganin babban ciwo ne a cikin mulki ne an rasa wani rai Cikin walakanci, an samu wani rai cikin walakanci.
Ya ɗauki abin da gaske.
Saboda haka duk iyaka adawa daban, yadda mutane ka ce kansu yan adawa, saboda ba su san adawar ba, ba su san muhimmancin adawar ba, ba su san mi aka ce ma adawa ba. Su yan abi gardi a sha kiɗa ne suka ce ma kansu yan adawa. Shi yasa har suka zo yi magana tsaro. Yanzu mutumin ga minista ne na ƙasa, kuma babban minista shekara 8. Ku ɗauko muna jiha te gaba ɗai inda an ka yi ɓanna ya yi yana minista, ya ce Allah ya sauwaka. Duk mai hankali sai da an ka ce wai haka dai muka inna lillahi wa inna ilaihi in aka ce wai Cika Malami na ka Allah ya sauwaka jaje yanzu takara gashi. Alhaji, idan mutanen da an wajen Kebbi suna son Cika ko suna murna da Cika ko suna tausayin Cika, da Allah su yi abinsu. Amma mu mun wuce a buɗe muna ido kan Cika. Mu 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa. Kuma babin adala, wani bai buɗe maka ido ga abin da ka sani.
Na'am, amma
Alhaji, yau in ka duba fa Cika Malami, kowa ya san ɗan sandan nan da aka ce ma Abba Kyari. Wallahi an sani haziki na, kuma ana alfahari da shi.
Jajirtacce.
Kuma jajirtacce. Su Cika Malami suka kame shi sun ka ɓoye. Don Allah Alhaji, turan da an ka kama Abba Kyari a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, don Allah tun sannan matsalar tsaro ba karuwa ta kai ba?
Har yau har gobe.
Su Cika sun taimaka wurin ƙone arewa, kuma wai suna wai yau za ce wai arewa suka so. Irin Abba Kyari, wallahi Alhaji, in yana sake da irin hazaƙar da Allah ya bashi da ƙoƙarin da Allah ya bashi, ya tsaye da kafa wasu abubuwa, wallahi da ba su kai inda suke yanzu ba.
Amma honorable, wasu za su iya cewa anya baka ganin kawai don yana neman gwamna ne ake ta maganganun, suna zargin jam'iyya da yi masa kutun gwila.
Da ya yi mi? Ai ina so in faɗa maka. Yanzu lokacin Cika an ka tsare Abba Kyari, lokacin Cika an ka tsare su da Sambo Dasuki misali. Su duka ba ɗiya ba ne, zagon ƙasa na yayi musu. To tunda shi yanzu ana zargin jam'iyya, ai babu jam'iyyar da kai mai Shi ko aiki ya biyo a kai ne.
Wataƙila su aiki ne biyo ta kansu.
Sannan duk Najeriya, wane minista an ka ce an kama shi da mata te da ɗa ne? Ka duba wannan magana fa, da kai minista da matarka da ɗanka, duka ministocin da sun ka riƙa Najeriya babu wanda ya yi wauta irin taka. Da ɗanka da matarka da kai dumu-dumu cikin kayan mutane.
Amma ɓangaren suna cewa bita da kulli na ake masa daga gwamnatin tarayya.
Da yami gwamnatin tarayya? Ba da gwamnatin tarayya ya ɗaure mutane ba? Ai da ƙarfin gwamnatin tarayya ya yi unhwani ya ɗaure mutane, da ƙarfin gwamnatin tarayya ya yi unhwani ya tara abin da ya tarawa, da ƙarfin gwamnatin tarayya ya duk ɓannar da ya son shi ɓanna. Alhaji, in mutanen nan fa sun biɗi mu yi magana akan Cika, wallahi za mu walwale zane.
To a bar zane.
Eh, wai misali, mu ɗan jihar Kebbi ne, kuma ni Cika bai girman ba. Kuma ni ɗan jihar Kebbi, kuma mazaunin jihar Kebbi, duk inda ni ta duniya in ni samu ina dawa jihar Kebbi, da Ƙauran Gwandu tun yana malamin makaranta da ya samo gida haika tahowa. Saboda haka ni ɗan 79 ne. Saboda haka ba wani dalilin da wani ɗan Kebbi zai zo ya faɗa muku ƙarya wanda bai ko san siyasa ba, a ce wai Cika wai mutane gare Kebbi. In mun ka walwale wasu maganganu, wallahi sai sun ji kunya.
To a honorable, baka ganin cewar jam'iyyar ADC za ta iya zama barazana?
Jam'iyyar ADC ba ta iya barazana a Najeriya.
A jihar Kebbi nake magana ba.
A Najeriya ma ba ta iya barazana, rabu da batun jihar Kebbi.
To me yasa ka ce, me yasa hankalinka yake kwance?
Kai na da wuri da kai aka da ɓanna. Kuma lokacin da kaka yin wanda kaka so kana da mukami, baka ce jam'iyyar gada za ka faɗa dai ta yanzu ba she ta ƙwarai ce kai ta ƙwarai ta. A ji tsoron Allah, a bi jam'iyyar mu, a yi abin da ina hiso maka kaset kaset videos da Cika Malami ka faɗi a ji tsoron Allah, a bi gwamnati, a yi kaza, a yi ladabi, a yi kaza. Lokacin ana yi da su da yawan su duka, ban faɗi wannan El Rufa'i ba.
Ka faɗa.
Ai ce ai kwata kwata babu manya arewa. Su an manya. To duka yau suna suka ce wai ceton arewa za su yi dami. Alhaji, ita siyasa, dan siyasa in zai magana te ya biɗi abin da ya kason ya biɗa ko ya tallata jam'iyya ce. Amma maganan soke wata jam'iyya saboda yau ba ta yi da kai. Yanzu inda da gaske 'yan arewa ka yi, akwai wani Soja da aka ce ma mi suna ne, ko Mustapha ko mi?
Mejo Hamza Al-Mustapha.
Mejo Hamza Al-Mustapha. Inda gaske suka yi, su haɗa kai su kawo iri ne. Su ce yanzu ceton Arewa za su yi, shi za su bi su duka. Amma inda kai da hito ka takara ka biɗa, wancan da hito ce takara shi ka biɗa, wancan da hito ce takara shi ka biɗa, kuna rikicin takara kuka iya faɗa da gwamnati? Alhaji, ba da gaske suka yi ba. Yan Arewa, ina kira ga yan Arewa da musulmin Arewa da Kiristan Arewa da waɗanda ma ba su da kowane addinin Arewa, mu koma ga Allah, mu yi addu'a Allah ya kawo muna mafita mai albarka, kada Allah shi kunyata al'amuranmu.
To banda
Amma waɗanda 'yan ƙungiyoyi da ka gani, wai a ce wai su za su ceci Arewa, waɗanda ana yi da su baka ji motsin su ba. Ba da Allah, Alhaji.
To idan muka koma jihar Kebbi kenan, kana ganin babu wani ɗan takara da zai tasiri, ka bugi ƙirjin cewar Kauran Gwandu bashi da wani abokin
Da yarda Allah. Da yarda Allah. Da yarda Allah.
Ba ga jam'iyyar ADC ba fa, akwai sauran jam'iyyu.
Alhaji, duk wanda ka wata jam'iyya a Kebbi ya san ni, ba alfahari ba. Kuma na san shi, kuma na san abin da shi ka iya yi, shi ma ya san abin da nika iya yi, ba alfahari ba. Eh, saboda haka ba wani laɓe-laɓe ba ne. A Kebbi da ɗan siyasa na ƙwarai ya san abin da nika iya yi, shi ma da an haɗai na san abin da shi ka iya yi.
Na'am, to ana ganin cewa a cikin jam'iyyar ku ta APC ma ba za a rasa wato faɗan cikin gida ba, akwai irin wannan zargin?
Kai ko ita siyasa in ba faɗan cikin gida ba siyasa ta ba.
Ba ganin haka zai iya kawo ku matsala?
A faɗan cikin gida na siyasa shi abu ne wanda dole sai an yi. Yanzu akwai sanatoci uku da nace sun dawo APC.
Kwarai da gaske.
To ni fata ta kowane su kada Allah ya mai sai majalisa, su duka uku. Shi ko wani na can su shi ka son su dawo. Amma ni kullum ina addu'a Allah kashi ba kowansu dama ta dawowa majalisa.
Me yasa?
Ba su umfana komi ba. Yau in ka duba ai Kebbi, ai Kauran Gwandu ɗaya ruhe ma kowa ido. Da wuya kaga ɗan adawa ya zo ko nan wurin ku an bici sanata, ko nan wurin ku ba a ko ambata, don ba a ko gane akwai su. Kowa da magana Kauran Gwandu, kowa da saboda shi ka yi, shi adda niyyar yi, shi ka son mutane, shi adda manufa. Saboda ka baka ko a Kebbi akwai sanatoci. Eh, saboda ka muka roƙon Allah su duka. Allah ya canza muna su, shi kawo muna a mafi alheri daga cikin su.
Na'am, to kana ganin cewar da kafin su zo su ai akwai wanda suka yi takara da su. Shin kana ganin cewar za su iya maye gurbin wa'ancan ko kuma dai su su yi haƙuri?
Fatan mu Allah shi kawo muna alheri.
Na lokaci alkali. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar waye kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Lambar da ta da kuke bugowa, za ku yi bugowa domin bayyana naku ra'ayi dangane da wato batutuwan da muka tattauna, gami da turo mana saƙonni na kartakon. Duk da ina ganin cewar ana samun kira-kira suna shigowa sai suna katsewa saboda hali na rashin kyawun sadarwa, amma kuna iya turo sakonninku kuma za mu karanta, za ku ji abin da ka rubuto mana, shi za mu karanta kai tsaye, ba batun maganan a siyasa ce, amma dai ba tare da cin mutuncin juna ko kuma batanci ko kuma mai da martani akan kiran wani ba. Wannan shine ba za mu lamunci hakan ba. Shirin siyasar waye kenan, dama ce ga kowane ɗan siyasa daga kowace jam'iyya ka fito, ko ina kake yi, amma dai a bisa tsarin doka da kuma dokan da ta ba da daman faɗin albarkacin baki na ƙasa ga baki ɗaya. Za mu mutunta wannan doka, mu gudu tare mu kuma tsira tare. A honorable, na da gare ka, idan muka kalli yanayin tsarin jihar Kebbi kafin Kauran Gwandu da yanzu Kauran Gwandu yake ka zuwa yanzu, idan ka kalli jihar kafin ya zo shi da kuma zuwa yanzu, ya kake kallon ta? Akwai bambanci da aka samu?
Alhamdulillah, ai ita rayuwa in an ka ce a faɗi abin da ya kamata. Kowa shiga jihar Kebbi yau ya tabbata akwai bambanci na ci gaba daban-daban daban-daban daga inda an ka hito.
Jiya da yau.
Jiya da yau. Kuma mutum ya sani nan wannan ɓangaren kowa da ya mulki ciki ina mishi adalci. Kowa akwai wata rawa da ya taka. Amma an samu ci gaba fiye da wanda an ka taɓa samu. Kowansu duk wanda ya gwamna Kebbi, da wanda nika so da wanda ban so, kowa akwai wata rawa da ya taka. Magana ta gaskiya, kowa ya taka wata rawa ta alheri. Amma dai a yau aikin da gwamna ya yi na tsabtace birnin Kebbi da wasu wurare da ayyuka na alheri da gyara abubuwa da sauransu, da mutum ya shiga ko shiga ya Kebbi zai gane lalle an samu ci gaba.
Na'am, a 'yan adawa suna cewa akwai batun da ake facaka da dukiyan al'ummar jihar Kebbi. Ƙauren Gwandu yana musamman ma mawaka. Me za ka yi faɗa kan gaba? Na san ba yanzu ka fara jin wannan tambayar ba.
To, ka san shi marowaci bai son a yi alheri. Ƙauren Gwandu, da wanda ka son ƙaura a Kebbi, da wanda bai so ne a Kebbi, da wanda ya san shi a Kebbi, da wanda ya san shi cikin Najeriya ko wajen Najeriya. Tun da ƙaura yake, Allah ya bashi abu ga hannu, yana son ya yi alheri.
Shi alheri a jikinsa yake.
Ba wani abu ba ne. Kuma ɗan Kebbi kowane na kowane, har da bai son ƙaura, zai faɗa maka a siyasa babu ɗan da ya kai ƙaura iya taimakon mutane. Kuma tun bai zama gwamna ba, tun yana NUT, shi ya samu kuɗi, ƙoƙari yake ya zo ya taimaki mutane. To ka san duk mutumin shi ko da bai iya taimakon mutane, bai saba ba, bai iya ba, to bai da hasadar da ta kamai don mi aka taimakon mutane. Saboda haka taimakon mutane ƙaura yana yi kuma bai bari, kuma ba wanda ya sai hana ƙaura taimakon mutane in ba Allah ba. Kuma Allah ya ce a taimaki mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a taimaki mutane. Kuma mun gode Allah da duk wanda ya zo wurin ku zai ce kyauta ta ƙaura ta yi yawa, ba a ce rowa ƙaura ta yi yawa ba. Alhaji ƙaura wani mutum ne wanda Allah ɗaya saboda halicci abi ne game da abin duniya. Kwanan nan wallahi ina kusa gare haka. Gaban kowa ka magana cewa shina da gida can, shina da gida can. To don me zai tara kuɗi shi mi da su? Saboda ka shi wallahi ya samu zai ba mutane su unhwana ga ɗan sauran rayuwa da ta rage, wallahi gaban mutane. Cikin sitrin ɗin shi. Sannan kyauta fa, ko kana so ko baka so, banda Allah ba wanda ya hana ƙaura kyauta. Su ko ciyon su ba su yi kyauta ba, ba su taimaka ba, ba su tausaya ba. To kaga duk wanda bai iya kyauta, bai son kyauta, to bai son ya ga mai kyauta. Kuma marowaci fa, wanda duk ya saba rowa, dole ya zama abokin gaban mai kyauta. Shi yasa ganin ko yaushe yaro na biye da kai, ka bar shi wahalce, baka taimaka mai ba, to kullum sai ka ce mai ai ganin ai wasa da kuɗi kaza, ai wai saboda mi kada shi sa ranka taimaka don baka iyawa. Saboda ka Alhaji, wurin kyauta duk Kebbi State, dan siyasa duka Kebbi State, na ƙara faɗi na maimaita, yau shekara ta 30 da wani abu ina siyasa, ba wani mutumin da ya kai ƙaura iya tallafa ma mutane, wallahi ban san shi ba.
A tsawon shekara 30 da ka sani.
30 da wani abu da ni sani. Ƙaura shekara guda mun ka gama primary school, 79. Saboda haka ni a Kebbi, in akwai ɗan Kebbi wanda an ka san yana iya rabin kyautar ƙaura, don Allah a taimaka a faɗa muna suna ne. Lehin ƙaura ga dukkanin mutane kyauta. Wanda bai samu ba an yi mai laifi, wanda bai iya kyauta an yi mai laifi, wanda bai son ya taimaki mutane an yi mai laifi. Iyaka kenan. Amma dai a riƙa shi ƙaura da ya riƙa wanda ka san mai rariya hannu, wallahi ƙaura in yana da abin baka yanzu ya baka, in kun sake haɗuwa bai gane ya baka, baka shi kai.
Ƙara baka.
Shi bai da wannan damuwa. Dan siyasa ne wanda tun kami ya zama dan siyasa yana kyauta da ya riƙa.
Na'am, to a honorable, mu kalli Ƙauren Gwandu da lokacin da ya zo da kuma irin yadda a wancan lokacin kusan za a iya cewa ƙaura bai ma shirya yin gwamna ba saboda wancan alkawari da aka yi, daga baya kuma Allah ya zo ya bashi. Wannan shiryayyen abu ne daga Allah subhanahu wata'ala. A cikin waɗannan lokuta, ɗan ƙanƙanin lokaci, da irin waɗannan ayyuka da ka lissafo kace an yi su a jihar Kebbi, shin jihar Kebbi kudadenta na shiga da wadda gwamnatin tarayya take bayarwa daidai yake da sauran wasu jihohi? Amma ya aka yi, menene sirrin nasarar waɗannan ayyuka? Ina ƙaura a iya cewa aljanu ne suke ba shi kuɗi yake yin waɗannan ayyuka, ko kuma yaya ne ne?
So kaga nan ka tambaye abin da a musulunci bai kamata in ba da amsa ba.
To me yasa?
Yawa, ni ba ma'aikacin gwamnati nake ba yanzu. Na yi aikin gwamnati, na yi ritaya, na yi kantoma, na yi ciyaman, duk yau ba cikin su nike ba. Idan ni komo ce ga inda gwamna ka samu kuɗi, na shiga hanyar da bata cincinta da ni ba, saboda ni ba iya zama in ce gwamna ina haka samun kuɗi.
Eh, wai ai tambayar shine irin yadda ya aka yi kuɗin da ake bashi da kuɗin da ake ba wata jiha duk ɗaya ne, to amma ya aka yi ayyukansa ya fi na wannan jiha da duk ake ba su?
Ban iya gane kuɗi daban ne ko rashin da ba, amma dai shi na san yana da niyya ga zuciya ta na al'umma su samu sauƙi.
Me ya bambanta shi da sauran gwamnoni yan uwansa?
A kowa ai mutum ne, su ma mutane ne. Wani yanzu misali ai na ce Kebbi State In mutum ya isa ya zo nan ya faɗi wanda ka iya kyautar da Ƙaura ka yi. Kuma alhamdulillah, kuma rabin kyautar da Ƙaura ka yi akwai, a zo a faɗe shi. Sannan kuma in sun taho nan suna kuka cewa kyautar Ƙaura ta yi yawa, ya yi kyautar kaza, ko ba haka ba? Kaga da Allah halicce mu da mutane, kowa da irin capacity zuciya da Allah ya sa mai. Ni na tabbatar da Ƙaura yana da niyya mai kyau ga al'umma. Kuma bai jin takaicin al'umma, bai hasada al'umma. Saboda haka yana yiwu a samu wani gwamna yana jin takaicin mutane, yana ganin bai ci al'umma ba su cincinta su ji sauƙi ba. To saboda kaga wannan wani abu ne wanda Allah ka halitta mutane yadda ya so. Amma maganan kuɗi ita gaskiya ba zan ba da amsa.
To wanda haka ke, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan wuli ya kauce wannan tambaya. Amma to bari mu kalli saƙonni. Wani ke cewa, "Assalamu alaikum a Kaftan TV, muna yi muku fata alkhairi. Sunana Surajuddin daga wato a garin Aliero." Yake cewa ina yi wa Na Mashaya fatan alkhairi. Da Allah muna so mu tambaye shi cewar kaman yanzu ayyuka nawa ne yanzu shi mai girma gwamna ya a garin Aliero. Ya ce shi mazaunin jihar Lagos ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma gwamna ya ayyuka da yawa a Aliero. Ko kwanan nan mai girma gwamna ya tafi a Aliero University, ya yi abubuwa masu yawa. Inda mazaunin Aliero ne, to na tabbata bai iya mai ga tambaya. Amma tun da mazauni Lagos ne, to alhamdulillah, sai ya kira yan uwa ne yan garin Aliero Ya tambaye su.
tambaye su. Za su ba shi amsa.
Mi da mi da mi da mi da mi da Ƙaura Abdullahi Gwandu a local government ɗin Aliero. Alhamdulillah.
Wani ke ce, "Assalamu alaikum, muna ta kiran ku ba ma samun ku, sai ya shiga kuma sai ya yanke." Ya ce muna yi wa Na Mashaya fatan alkhairi, Allah mai daishe shi, Allah ya maishe shi gida lafiya. Kuma abin da ya faɗa mu shaida ne a kansa daga wato ƙungiya na 'yan jihar Kebbi wadda suke a wurare daban-daban. Ya ce suna yi maka fata alkhairi.
Ni ma ina musu fatan alheri.
Sannan kuma akwai wata ita ma sunanta ta ce ita Hajiya Ladidi daga garin wato ita ta ce 'yar Kebbi ne amma mazauniyar Zamfara ce. Take cewa su alkhairi ne Gwandu a su, kuma tana cewa ko da za a koma zaɓe za ta baro Zamfara je ta kaɗa wasa, ta je ta kaɗa wasa, Ta je ta kaɗa wasa kuri'a.
Gaskiya.
Wai yake cewa, "Assalamu alaikum, sunana Shahid daga garin cikin garin wato a Kebbi ɗin." Yake cewa yana yi mana fata alkhairi da fatan Allah mai sheka gida lafiya.
Amin.
Lalle abin da ka faɗa, ya ce wai yana maganan babu cika babu kayansa. To wannan abin da ya rubuta kenan. Sannan kuma yana yake cewa, "Assalamu alaikum, Ƙauran Gwandu alkhairi ne, kuma muna nan muna tare da shi 100%, kai za mu ce masa dubu ma bisa dubu." To kowa dai da sakonnin fata alkhairi da abubuwa dai da daban-daban. Ga sakonnin ku nan suna ta shigowa, amma dai za mu ɗauki kira guda ɗaya, za mu ɗauki tambaya guda ɗaya wajen shi a honorable, kafin nan kuma mu dawo ga tambayoyin naku. Har yanzu dai ga kira-kiran sai sun shigo kuma suna katsewa saboda rashin kyawun sadarwa. Ban san ko an lura da haka ba. To a honorable, ka dai ji wasu kiraye, wasu saƙonni da aka turo na fatan alkhairi da kuma ƙara tabbatar da goyon bayan su a washi Ƙauran Gwandu a shekarar 2027. Bari mu kalli wasu batutuwa. Duka waɗannan abubuwa idan ka kalle su, ka kalli Ƙauran Gwandu, ya kake ji? Ku ne na kusa da Ƙauran Gwandu, kuna kallon sa, wani abun tare da ku ake, wani abun ku ake turawa ku je ku yi, wata rana ko ake cewa ku je ku yi kaza, ku je ku ba da kaza. Ya kake kallon waɗannan ayyuka idan ka kalli Ƙauran Gwandu, ka kalli al'ummar jihar Kebbi?
Wallahi Alhaji, Ƙaura tausayi shi ka ban. Wallahi ka na ce ma wallahi.
Eh.
Saboda mutum ne wanda adda zuciya buɗe, huska buɗe, kuma manufa buɗe.
Kowa nashi. Kowa nashi.
Eh, kowa nashi. Saboda haka ni ko yaushe abin da nika Ƙaura fata alheri. Kuma duk wanda ka hulɗa da ni na ba shawara ka yi ma Ƙaura fata alheri. Kuma wannan jam'iyya ta mu ta APC, yi haƙuri ka riƙe jam'iyyarka, saboda waɗancan mutanen wasu na su aka gina jam'iyyar da su sun ka unwana, sun ka barta domin ba su da mukammai. Har yau in kai sakaci ka bar jam'iyyar ka, su an ka ce su taho a yi da su ga mukami, shigowa za su yi. To saboda haka in ka sake jam'iyyar ka kai ka bi su, su sun ka dawo nan sun ka bi kana wani hannu.
Na'am, za ka yi sakare shi.
Eh, to saboda haka ita mulki ba wani shugaba da zai zama shugaba a ce wai 100% shugaba ko mi ya yi daidai. Ai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya samu irin wanga challenges.
Ƙwarai da gaske.
Dan arewa na kuma ya dasa manyan arewa, ya ba da manyan kujeri, amma ya samu wanga challenges. To sannan Tinubu ɗin ga Idan Allah ya raya shi har shekara 5 nan gaba, wata rana sai an zama ana mulkin da rai ne, in Allah ya mai tsawon rai, ba da shi ba.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan duniyar, komi girman mutum, komi mulki ne, komi matsayi ne, bai sai tashe ta ba, ko bai sai kare mutanenta ba. Saboda haka abin da ya daidai, in Tinubu na da kurakurai, muna roƙon Allah ya shirye shi, shi gyara.
Amin.
In bai gyarawa, Allah ka hi mu sanin Tinubu, ga kanan ga kayanka.
Na to, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Kebbi?
To, al'ummar jihar Kebbi, kira na gare ku gaba ɗai, mu riƙe jam'iyyar mu ta APC, kuma mu wa Ƙauran Gwandu ta alheri. Mu yi ma ministan kasafi da tattalin arziki fatan alheri. Mutanenmu 'yan Kebbi waɗanda ka taimakon al'umma, da 'yan boko da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, mu yi musu hata alheri, saboda al'umma in an ka gina ta da alheri, aka taimake ta, so in Allah ya so al'umma za ta ci gaba da rayuwa mai kyau. Kuma kowa taimaki al'umma sai Allah ya taimake shi. Alheri bai kare arziki.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Na muna godiya. Masu kallo mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka anan zamu ja linzamin shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu na shiri na musamman, Honorable Umar na Mashaya Diggi, wadda yake a tsohon sakatare ne, wato na tsohon shugaban karamar hukuma na jihar ta, wato na Kargo a jihar Kebbi, da kuma ya riƙe mukamai daban-daban a jiha na siyasa da dai makamantansu. Kuma abubuwa dai ga sunan mun tattauna batutuwa da daman gaske, kuma ya jefa ƙalubale ga bangarori daban-daban. Idan kuka ji, dama ce gare ku, ku zo ku bayyana, wato kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da aka tattauna. Ku sai fili ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muka bayyana. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, Malam Umar Mamir Gombe mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, sai kuma abokan aiki suka ta shirin ya zo muku, tun daga masu ɗauka da masu haskawa da kuma waɗanda suka sada da ku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya hayyu ya.